Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jaruma. Wanda marubuciya Nafi Aliyu Umar ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ni kaina sai da na yi tunanin anya ba wani shaiɗanin ke son shiga tsakanina da mijina ba. Don ana iya gane irin soyayyar da dakta ke min ko da zaman ɗan lokaci aka yi kuwa. Juya mishi baya na so yi amma ya hana hakan. Ki yi haƙuri don Allah, ba zan kuma ba Aisha. Ba zan kuma sa ki kuka ba, ba zan kuma yi miki abin da ba kya so ba. Lamau na yi jikin shi ina lumshe idanuna don sosai nake jin daɗin ƙamshin turaren shi. Ban san lokacin da barci ya yi awon gaba da ni ba. Lamo ya yi yana tufka da warwarar abin da ke shiga kanshi har yake ɓata ran bebin shi. Tabbas ba ta cancanci damuwa daga gare shi ba, musamman idan ya yi la'akari da irin yadda auren ya kasance kuma ya tabbata har yanzun. Ba wani son a zo a gani take mishi ba, kawai dai tana ƙoƙarin ganin ta kiyaye dokokin Allah ne. Aka ce tsakanin mata da miji sai Allah. Ban tashi da wata damuwa ba balle ɓacin rai, don sosai na samu nutsuwa da na kwanta. A gaggauce ya wuce masallaci ana ta la'asar, ni kuma sai da na yi wanka sannan na yi sallar. Na yi zaman shafa mai sai ga shi ya shigo cikin ɗakin. Sannu na yi mishi amma ba tare da na kalli inda yake ba. Abin da ya sa ban tsananta fushi da shi ba shi ne nasihar da mama ta yi min na cewar kar in yadda in tsananta fushi. Lallai idan ya ban haƙuri to in haƙura. Rashin yin haƙuri ne shi ne zai sa ya daina ba ni haƙurin, saboda zai ga ai idan ya ba ni ma ba haƙura zan yi ba. Hakan zai sa ya daina ma baki ɗaya, sai dai duk da na haƙuran sai na ba shi lokaci na rashin walwalata tunda na san ba zai so hakan ba. Zama ya yi gefena yana ɗan lakato min. Bai tsaya tambaya ta ba ya fara shafa min. Na gode baby na. Kallon da na aika mishi ne amma sai dai na ga ya yi murmushi. Ɗan hararar shi na yi yayin da cikin raina na ce gulmamme kawai. Mai baki irin na mata. Dan dakta wani irin ƙaramin baki gare shi zagayayye mai matuƙar kyau, shi ya sa idan ya fara. Yanzun ina ke miki ciwo? Girgiza kaina na yi ina faɗin ɗan juya idanuna. Ki dinga min magana Aisha, kin ji? Doguwar riga 'yar kanti na saka mara nauyi tare da hula. Babu wanda zai gan ni a lokacin ya yi tunanin na isa aure. Dan rigar wata baby doll ta mayar da ni, ga shi ɗan zazzaɓin da na yi na kuma ƙanƙancewa. Hamdala yake yi ma Allah cikin zuciyar shi yayin da idanun shi suke kaina sai ka ce tsohon maye. Harara na sakar mishi tare da ficewa wajen mama. Bayan sati 3, Kano. Ke ma da ya kamata ki kwantar mata da hankali amma ke ce mai kuma rurawa. Sai me idan ba ta nan aka yi bikinki? Ke ko tausayinta ba kya ji? An ce fa ba ta da lafiya. Kuma ma idan kin kwantar da hankalinki ba can za a kai ki ba inda take? Haba mana Zainab, da hankalinki. Takurewa ta kuma yi ta saki kuka. Wannan wani irin aure ne ya zo musu ita da aminiyarta? Ita an yi shi cikin magagin mutuwa sannan an ba ta mijin yayarta ba tare da an ba ta zaɓi ba. Dalilin da ya sa babu wani sha'ani da aka yi na murnar aure. Ita kuma yanzu ga nata. Ta haƙura za ta auri tubabbe kuma hakan bai yi ba. Wai hidimar bikin ma ba za a bari aminiyar tata ta halarta ba. Gaba ɗaya auren ya fice mata a rai. Ta faɗi ta faɗi ta fasa ya fi cikin carbi amma babu mai sauraron ta. Hidimarsu kawai suke, haka zalika ba su daina yi mata duk gyaran da ya dace ba. Tana kallon kiran wayarta da ake yi akai-akai amma ta yi biris, hasali ma wani irin haushin mai kiran take ji. Yayin da shi kuma yake ta nacin kira don jin yadda take. Dan shi ma a nashi ɓangaren babu kalar lallashin da bai yi ma shi Ahmad ɗin ba. A kan ya kamata ya yi haƙuri ya bari Aishan ta halarci bikin, amma ya rantse babu wanda zai ja mishi asarar aikin da ya yi tuƙuru ya samu. Don kuwa ƙaramin ciki ne wanda ko sati 5 bai cika ba. Kwance nake idanuna duk sun tashi kuma sun yi ja, yana zaune yana tace min lemon zaƙi da kankana cikin kwaf. Sam fuskar shi babu walwala amma hakan bai sa ya daina kyautata min ba. Amshi nan, taso ki sha kin ji, ba za ki ji tashin zuciyar ba yanzu.
Ƙwacewa ne na kuma komawa tare da furta ban sha ko dole ne? Binciko ni ya yi na faɗo kanshi, manyan idanun shi ya fiddo min. Tausayinki nake ji Aisha, wallahi da sai in make ki yanzu. Maza buɗe baki ki shanye kafin in cinye ki ɗanya yanzu yanzun nan. Bakina na buɗe ina hawaye don a tsawace ya yi maganar, abin da bai cika yi min ba. A baki ya dinga bani sai da ya ga na shanye sannan ya jawo magungunan da nake sha ya ɓare su ya bani. Tashi, saka hijab ɗinki mu je in kai ki ki ga gari. Turo bakina na yi tare da cewa ni babu inda zan je. Ni babu inda za ni. You see, a haka kike so in bar ki ki je gida jikinki babu wani ƙwari haka kawai ki je ki kakkaɓar min da abin da nake ƙulafuci wajen shashanci irin naki ko? Hararar shi ne kafin ta ce da kaina zan kakkaɓar da shi ɗin. Dan ni ban so karatu zan yi. Ihu na saki jin wani mugun ɗalli da ya yi ma bakina. Kuka na saka sai kuma ya rungume ni yana lallashi tsabar ya raina ni. Hausawa suka ce biki wan shagali. Gidan namu tuni ya cike da ‘yan biki don Mama da Abba su ne iyayen ango. Duk hidimar nan idanun dakta na kaina, idan zai yi shigowa 10 sai ya leƙo ni ko kuma ya taɓa jikina ya ji yanayin zazzaɓin. Don kwanakin nan shi ke wahal da ni. Dangin Abban kusan da su ake komai duk da cewa kusan gulmarsu ta fi yawa. Don mutane ne masu matuƙar sa ido da hassada. Tsananin kulawar dakta ke nunawa a kaina ita ce ta kuma tashin hankalin ‘yan matan da ke son shi tare da iyayensu, don kowanne a ciki bai ƙi ɗiyarshi ta samu wannan kulawar ba. Ita kanta mama yawan mutane bai sa ta kau da idanunta daga kaina ba, balle ta yanda ya yi ta binta kamun su wuce ɗaurin auren a kan ta kula don Allah, kada wani ya laɓaɓo ya samu mafaka. Daga ƙarshe ma sai ta sa Yaya Halima ta ce ta kama ni ta kai ni can ɗakinta in kwanta saboda hayaniya, don yau da wani zazzafan zazzaɓi na tashi. Ya kira wayata ya fi a ƙirga amma ko sau ɗaya ban ɗaga ba, shi ya sa duk bai da wata natsuwar kirki har aka kammala ɗaura auren. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba da ya ga har da mama cikin masu kai Zainab ɗin. Duk da cewa dama ba wata gayya suka yo ba tun da wuri ba kusa ba. Su Malam Abubakar baki har ƙeya an zama ango, bai taɓa tunanin riskar farin ciki ba kwatankwacin wannan, sai ga shi Allah mai ni'imomi kala-kala ya yi mishi ta Musulunci, yau kuma ga ɗaruruwan mutane sun shaida an ba shi auren Zainab halak malak. Shi ya sa lokacin da ya ji sautin ihunta wajen shiga ko ta jiya kamar ya fita ya lallashi abarshi. Mama, ki taho mana, kin taho mana da tsaraba kuwa? Don wallahi baby kwaɗayi gare ta yanzu. Kau da kanta ta yi gefe tana ɗan murmushi. Sam ba ta so hawa motar shi ba, to ya za ta yi tunda shi ne ya ɗauko amaryar kuma ita ce riƙe da amaryar. Sam bai jin kunyarta sai ta tuno ran da ya kira ta yana mata albishir ta samu jika Bakatsine. Kai yaran zamani Allah ya shirya. Mama ba ki ce komai ba. Wallahi duk ta rame. Kuma fa da kullum sai na yi mata addu'a Allah ya sa kar ta sami mai wahala. Ashe mai wuyar ne. Wai kai baka iya yin shiru ba ne Ahmad? Haba, ka kalli gabanka mana. Murmushi ya saki kawai ya ci gaba da tuƙin shi. Ba tun yau ba ya san cewa maman kunyar shi take ji sosai. Wanda ke gefen dakta ɗin ne da mamaki ya hana shi motsin kirki. Don kowa ya san shi da rashin magana amma kuma ya ga a nan har wani ƙaƙalo zance yake. Kasa haƙuri ya yi ya tura ma Salim message wanda ke motar baya. Wai wace ce ke riƙe da amarya? Babu jimawa Salim ɗin ya turo mishi da amsar surukarka dakta ce. Ita ce maman matar shi. Baby, me ya faru? Ajiyar zuciya kawai ya sauke ya ci gaba da kallon hanya. To gaskiya bai kai ta ba. Wai mama an kai ta asibiti kuwa? To gaskiya bai kai ta ba amma na ga yana ƙoƙarin duba ta ya ce wai ciki ne. To kuwa kin ga idan shi ɗin ne ai dole sai haƙuri. Haka ne mama. Amma gaskiya tausayi take bani wallahi duk ta zabge ta kuma komawa shiru-shiru da ita. Haka ne. Amma har da baƙin cikin hana ta zuwa gida da ya yi ne. Ya kuma kwantar da ita, kin san aminiyarta ce yarinyar, shi ya sa duk ta kuma zabgewa. Ni fa tunani ma nake anya ban da mahaifiyarta za a zo kuwa? Ba zan so ta ganta cikin wannan yanayin ba.
Duk yadda ya so ya ja ta da hira amma ta yi biris da shi don har wani shagwaɓa yake mata. Wanda ya sa Hajiya Ladi ƙanwar mamar Zainab ɗin da kuma Zainab ɗin dariya, balle kuma abokin shi Hashim wanda yake ganin abin sabo. Dariya maman ta saki ganin Zainab mai kuka yanzu ta koma dariya. Allah ya shirya ku dai. Amin mamanmu. Amma dai nan za ki mana kwana 2 ko? Banza ta yi da shi tare da kau da kanta gefe, duk cikin surukanta shi ne kawai bai jin kunyarta. Har gara ma lokacin da yana auren Fatima a kan yanzu. Baiwar Allah, tashi zan ɗan kwanta nan gefe. Idanuna waɗanda suka yi ɗan ja na buɗe a hankali na sauke su kan yarinyar da take da suna Ummi. Ita ce mama ta ban labarin son da take yi ma dakta. Don dai kawai iyayenta na hana ta ne. Gyara kwanciyata na yi tare da juya mata baya. Wata irin masifa ke yunƙuro min, dama tun safe nake neman wanda zan saukewa, amma ban samu ba. Kamun na kuma daidaita inda nake na ji ta wani kwashe min ƙafafu tana neman sauke su. Da yake dama daga gefe nake. Wata irin muguwar hamɓara na yi mata da ƙafafuna sai da ta hantsila. Kanta ya bugu da miro don sam ba ta zaci zan yi mata hakan ba. Hakan bai min ba na bi ta daga kwancen na fara falla mata mari ko ta ina. Shigowar Ya Hannatu ya sa ta saka salati amma ta gaza ɓamɓare ni jikinta. Da gudu ta fita sai ga ta da mutane, da ƙyar mama ta yakice ni a jikinta kafin ta rungume ni. Sai lokacin ta fara ƙoƙarin kawo min bugu yayin da take ta ƙunduma min zagi kala-kala tana kawo hannu jikina. Duk da cewa mutane na riƙe da ita. Yayin da mahaifiyarta ke ta sakin maganganu wai a sake ni ita ma ta rama bugunta in dai ba zalunci aka shirya ba. Cikin wannan yanayin motocin amarya suka dira gidan. Babu wanda ya ji saboda hautsinewar da ɗakin ya yi, kowa na ƙoƙarin faɗin albarkacin bakin shi. Gaskiya Hajiya ki bar Ummi ta rama bugunta saboda Allah shi kenan ta bugi banza. Hakan ma ba za ta saɓu ba wallahi, cewar matar ƙanin Abban mai suna Musa. Mama ce ta fara magana cikin damuwa da ɓacin rai, haba Ladidi, sabida Allah ana so a kashe wuta amma kina ƙoƙarin rura ta. Wannan wane kalar abu ne haka? Yarinyar da ko lafiya ba ta da ita. Na tabbata idan da Ummi ba ta shiga hanyarta ba wallahi ba za ta kula ta ba. Don Aisha babu ruwanta da abin da bai shafe ta ba. Da yake kusan duk su ne shi ya sa duk sai suka fara faɗin maganganu. Suna bin bayan Ummin da mahaifiyarta wadda ke ta kumfar baki. Yaya Halima ce ta jawo ni daga jikin mama ta tura ni gaban Ummin, ga ta nan buge ta tunda abin da kike so kenan, ke kuma ki ci min uban shegiya don Allah. Daidai shigowar dakta da Abubakar har da ma Salim, don tuni suna falo tsaitsaye, jin hayaniya ta yawa ne ya sa suka shigo. Manyan idanuwan shi waje yake kallon mu. Ko ta yi tunanin zai ƙyale ta ne kawai ta kawo min mari, don abin da Inna take ta sa ta kenan. Hannun na riƙe tare da yarfa mata nawa mari. Kafin ta yi wani yunƙuri dakta ya ba ta wani marin. Don uwarki matar tawa da ciki za ki daka? Wani marin ya kuma sauke mata duk da cewa Innata ta shiga tsakiyarsu. Wai ma dakata, uban wa ya gayyace ku wannan bikin, mun ce ku zo ne? Wayar shi ya zaro ya fara neman lamba kafin ya sa a kunne. Lafiya lau, cewa ne kana ofis ne? Yawwa, turo min mota biyu ko uku da ma'aikata don Allah yanzun please. Fahimtar inda ya dosa ya sa kafin wani lokaci ɗakin ya koma babu kowa sai imu-imu. Sai lokacin mama ke ce min, Aisha ya aka yi? Cikin siririyar muryata wadda ta kuma dishewa sabida ɓacin rai ga zazzaɓi na fara magana, mama barci nake yi sai na ji ta wai in tashi za ta kwanta. Sai ban yi mata magana ba kawai na ji ta zubo min ƙafafu ƙasa. Hakan shi ne daidai, gara da kika yi ma shegiya duka, haba ina amfanin jaraba, cewar Inna Suwaiba ƙanwar mama. Kwanciya na su kuma suka fice tarar baƙi. Ban san har da mamana aka zo ba shi ya sa sai na yi kwanciyata. Shi ma dakta rufa kawai ya gyara min ya fice. Yana jin yadda ranshi ke wani mai suya. Barci ne ya kwashe ni yayin da falon ya kuma ɗinkewa da baƙi. A kunyace take amma duk da hakan ta so ƙwarai a ce ta fara tozali da ɗiyar tata. Amma shiru take ji ga shi babu halin yin tambaya. Sai da suka shiga alwalar magariba sannan ta gan ni kwance ina barci. Ga Zainab zaune gefena zazzaɓi ne ringis da jikina. Shi ya sa ita kanta ta kasa tashi na tunda aka kawo ta cikin ɗakin. Maganar da na ji sama-sama ya sa ni buɗe idanuna, da mama na fara haɗa ido kafin Zainab.
Da wani irin sauri na dira gadon don sai da na yi wani taga-taga ya Safiya ta taro ni. Kamin na isa jikin mama. Ƙanƙame ta na yi ina hawaye don ji na wata taɓara gaba ɗaya ta sauko min gaba ɗaya. Ita ma matse ni ta yi jikinta tana jin yadda jikina yake raurau da shi. Shigowar dakta ya sa duk muka kalle shi, can ya tsallake har inda nake tare da taɓa jikina cikin damuwa ya ce, "Sorry, mu je ki yi wanka sai ki sha magani." Kunya ce ta kama mama yayin da su Maryam ke dariya. Da tsiya ya ja ni yayin da na saka ihu, shi ko ko a jikin shi. Kallon Zainab ya yi tare da cewa, "Mu je." Waro idanunta ta yi kafin ta sadda kanta ƙasa. "Ke, mu je mana, mijinki ke kira." Dole ta biyo bayan shi. Da yatsan shi ya nuna mata inda za ta samu dakta ɗin yayin da ya ciki da ni yana faɗin, "Kin cika rigima baby, ko dai wannan cikin shi ne ke kuma tunzura ki ne?" Banza na yi da shi bakin nan. Sai da ya gama tuɓe ni tas kafin ya lashe lips. "Baby, bari mu fara sauke miki da zazzaɓin nan." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.